Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da masana'antar siminti mallakin rukunin kamfanonin BUA a yayin ziyarar da ya kai jihar Sokoto a Alhamis ɗin nan. Buhari, wanda gwamna Aminu Tambuwal ya karɓi bakuncinsa, ya ƙaddamar da katafariyar masana'antar da za ta riƙa samar da tan miliyan 3 na siminti a kowace shekara, tare da megawatt 48 na lantarki. Shugaba Buhari ya kuma yaba kamfanin da ya amince da ya gudanar da harkokinsa a Najeriya, inda ya bayyana shi da mafi samar da guraben ayyukan yi a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Manyan baƙin da suka halarci taron ƙaddamarwar sun haɗa da mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da Oni of Ife Adeyeye Enitan Ogunwusi da kuma gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da shugaban rukunin kamfanonin BUA Abdulsamad Isyaku Rabiu. Daga jihar Sokoto, shugaba Buhari zai zarce zuwa makwabciya Zamfara domin yin ta'aziyya da jaje ga al'ummar jihar game da hare-haren 'yan bindigar da aka kai a baya-bayan nan. A nan kuma, Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta kaddamar da bincike akan yawan man da ake amfani da shi da kuma halin da matatun man ƙasar nan ke ciki. 'Yan majalisar sun bayyana hakan ne bayan da gwamnatin ƙasar nan ta ce za ta ci gaba da bayar da tallafin mai, inda ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad ta ce akwai buƙatar a ƙara a kasafin kuɗin ƙasar nan na wannan shekara da triliyan 2.5, da fiye da triliyan 2.5 a matsayin kuɗin da za a riƙa biya na tallafi. A Laraban nan ne ministar ta bayyana hakan, inda ta ce kamfanin mai na ƙasa NNPC ya buƙaci da a bashi naira biliyan 3,000 ko triliyan 3 domin biyan tallafin man a shekarar 2022, wanda kiyasi ke nuna cewa a duk wata za a biya naira biliyan 270 kenan a tallafin. Duk wannan na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar nan ta dakatar da shirinta na janye tallafin man daga watan Yuli kamar yadda ta tsara a baya. A halin da ake ciki kuma, sakamakon layin motoci da sauran ababen hawa da ake ta gani a gidajen sayar da mai a sassan Najeriya, kamfanin man ya yi kira ga jama'a da su daina tururuwa domin saye a kan fargabar cewa za a ƙara farashi. To dangane da wannan batu, kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya ba da tabbacin cewa ƙasar na da wadataccen mai a ajiye wanda zai iya biyan bukatun ɗaukacin 'yan Najeriya. NNPC ya fitar da wannan sanarwa ce a Laraban nan bayan da layukan mai suka kunno kai a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Sai dai a cikin sanarwar mai ɗauke da sa hannun babban manajan yaɗa labarai na kamfanin na NNPC Garba Deen Muhammad, NNPC ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu. 'Yan Najeriya dai kan yi rigirgen sayan man fetur su ajiye a wani mataki na yin kandagarki idan sun ga alamu da ke nuna da cewa za a samu ƙarancin man. Dogayen layuka a gidajen mai na daga cikin alamun da 'yan Najeriya ke la'akari da su wajen yiwuwar samun ƙarancin man fetur a ƙasar nan. Majalisar Dattawa da ta Wakilai sun daidaita matsayarsu da suka ɗauka game da gyaran ƙudurin dokar zaɓe da shugaba Buhari ya ƙi sanya hannu a kanta sakamakon sakin layin da ke tilastawa jam'iyyu su yi zaɓen 'yar tinke wajen fitar da 'yan takara. Idan ba a manta ba, bayan da Buhari ya ƙi amincewa da dokar, yana mai cewa babu zaɓi, 'yan majalisar sun ce za su gyara domin samar da zaɓi na zaɓen wakilai da kuma yin sasanci. A yayin da majalisar dattawa ta amince da zaɓukan uku, majalisar wakilai ta amince ne da zaɓen 'yar tinke da kuma na wakilai kaɗai. Sai a Talatan nan ne majalisar ta samar da hanya ta uku ta zaɓen, sa'an nan ta sake amincewa da dokar. A cikin wani zaman haɗin gwiwa da suka gudanar a ranar Litinin, shugabannin majalisun sun fayyace ma'ana da kuma yadda za a gudanar da zaɓen 'yan takara ta kowace daga cikin hanyoyin uku. To yanzu muna majalisar, inda kwamitin majalisar wakilai na musamman da ke aikin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 gyaran fuska ya yi watsi da ƙudurin da ke neman a jaddada kariya ga jagororin majalisar. Jagororin majalisar dokokin dai su ne shugaban majalisar dattawa da mataimakinsa.
Da kuma kakakin majalisar wakilai da mataimakinsa. Ɗan majalisar wakilai daga jihar Oyo, Segun Adewumi, ɗan jam'iyyar APC, shine ya gabatar da ƙudurin na gyaran sashi na 308 na ƙudurin na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 akan jaddada kariya ga jagororin majalisar dokoki. Shi ma shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai Leo Ogor, ɗan jam'iyyar PDP daga jihar Delta, ya gabatar da ƙuduri makamancin wannan, sai dai 'yan majalisun sun yi watsi da shi. Hukumar Hisba ta jihar Jigawa ta ce ta ƙwace kwalaben giya har guda 1,906 a samaman da ta kai a lokuta daban-daban a faɗin jihar a shekarar da ta gabata ta 2021. Kwamandan rundunar, Malam Ibrahim Dahiru, shine ya shaida wa kamfanin dillancin labarai Najeriya NAN hakan a Dutse, babban birnin jihar, a ranar Talata 25 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2022. Malam Ibrahim ya ce sun yi nasarar ƙwace giyar ne a otal-otal da guraren shan barasa daban-daban da ke faɗin jihar. Shugaban Hisbar ya kuma ce sun kama mutane 92 da suke zargi da aikata laifuffuka na baɗala daban-daban waɗanda suka haɗa da karuwai a lokacin samaman nasu. Laifukan da ake zargin mutanen sun aikata sun haɗa da caca da yawanta zubar da wato da yawanta zubar da shara da yin casu a lokacin biki da makamantansu, a cewar kwamandan. Haka kuma ya ce a tsawon lokacin hukumar ta Hisba ta rufe gidajen karuwai. Malam Ibrahim ya kara da cewa an miƙa kwalaben giyar da aka ƙwace da mutanen da aka kama ga 'yan sanda domin ƙara yin bincike. Daga Jigawa sai Katsina, inda uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta ba da tallafin kayan karatu ga ɗaliban makarantun firamare, wato ɗaliban makarantar firamare ta Acakwale da ke ƙaramar hukumar Ɓaure. Kimanin ɗalibai mata 120 da maza 120 ne suka amfana da tallafin, wanda ya haɗa da littattafai da jakunkuna da fensirar rubutu da kuma inifom. Hajiya Zakiya ta ce ba da littattafan ya dace da aniyar gwamnatin Katsina ta yin garan bawul a ɓangaren ilimin jihar da nufin inganta shi. Uwar gidan gwamnan ta kuma bayyana cewa galibin iyaye na fargabar sanya 'ya'yansu a makaranta ne saboda rashin ikon sayan kayan karatu. Ta kara da cewa ilimi a jihar Katsina na samun tagomashi fiye da sauran bangarori, duba da irin yadda ɗalibai ke samun nasara a jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare.
Da kuma learning materials ɗin, sauran littattafai ne, su fensira da sauransu. Mun yi haka ne akan ajandar mu da muka da ita ta da muka shiga gwamnati, cewa ilimi yana ɗaya daga cikin abin da za mu ba muhimmanci a cikin wannan mulki namu. Kuma kamar yadda secretary na SUBEB ya ce, alhamdulillahi an yi gyare-gyaren makarantu, an yi abubuwa na ci gaban ilimi a cikin jihar Katsina. To yau ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya muka zo wannan gari don mu taimaka ma yaranmu da su samu ilimi mai inganci ta hanyar ba su uniform da kuma kayayyakin karatu, wanda shine zai inganta karatunsu. Da yawa suna so su saka yaransu a makarantu, wani rashin wa'annan abun kayayyakin ne yake hana ya kai ɗan shi makaranta. Shi ya sanya muka yi amfani da wannan dama mu kawo masu wannan taimako domin mu inganta ilimi a cikin jihar Katsina, ba kamar na ƙananan yara.
Ƙungiyar kare muradun ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta ce yawancin 'yan ƙabilar Ibo ba su yarda da aƙidar a ware daga ƙasar nan ba. Shugaban ƙungiyar, Ambasada George Obiozor, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Laraba, ya ce idan Najeriya ta samu shugaban ƙasa ɗan ƙabilar Ibo, ƙasar da 'yan ƙasar za su ga ainihin ma'anar federaliyya ta hanyar adalci da daidaito. A sanarwar da ya fitar mai taken "Ibo sun shirya neman shugabancin Najeriya a shekarar 2023", Obiozor ya ce al'ummar yankinsu za su fi 'yan arewaci da 'yan kudu maso yamma dunƙulewa ɗaya idan suka samu shugabancin ƙasar nan. Ya ce ya kamata a yi hankali da waɗanda suke son yin amfani da wata dabara tasu ta siyasa da suke ɗaukar kudu maso gabashi a matsayin abokan gaba, wanda ba haka abin yake ba a cewarsa.
Ya kuma ƙara da cewa galibin 'yan ƙabilar Ibo ba su da ra'ayin ɓallewa daga Najeriya. A nan kuma gobara ta lalata dukiyar da ta kai ta naira biliyan 3,000, wato tiriliyan 3 a Najeriya, kamar yadda ministan harkokin cikin gida na ƙasar nan Rauf Aregbesola ya bayyana. Ministan ya ce ƙasar nan ta tafka wannan asara ne a sanadiyar gobara har guda 2,845 da aka samu a sassan ƙasar nan daban-daban a shekarar da ta gabata ta 2021. Aregbesola ya sanar da haka ne a ranar Laraba a yayin da yake sanya lambobin ƙarin girma ga manyan shugabannin hukumar kashe gobara ta tarayyar ƙasar nan a Abuja. Ministan ya kuma ce hukumar 'yan kwana-kwana ta yi nasarar kare kadarar da ta kai ta naira tiriliyan 18 da biliyan 900 da ceto mutane 260 daga gobara. Ministan, wanda ya ce hukumar ta samu kiran gaggawa tare da kai ɗauki na kashe gobara har sau 2,844 a shekarar da ta gabatan, yana mai cewa sun samu wannan nasara ne saboda a tsakanin shekarar 2015 zuwa yanzu hukumar ta samu kayan aiki fiye da yadda take samu tun a lokacin da aka ƙirƙiro ta a shekarar 1991. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda ƙarin mutane 72 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Laraba, kamar yadda rahoton hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar nan ya bayyana. NCDC ta ce ƙarin mutanen an same su ne a jihohi tara, ciki kuwa har da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin kuwa sun hada da Lagos inda aka samu mutum 33, sai Gombe inda aka samu mutum 13, Abuja na da mutum 11, a yayin da Osun ke da mutane 8. Jihohin Edo da Rivers na da mutum uku uku, sai jihar Filato mai mutum biyu. Jihohin Kaduna da Kano na da mutum ɗaiɗai. A yanzu haka dai jimlar mutane 252,753 ne suka harbu da cutar nan a Najeriya tun bayan ɓarlarta. Sa'annan cutar ta kashe mutum 3,134. Sannan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya za ta buƙaci naira tiriliyan 3 domin biyan kuɗin tallafin man fetur a cewar ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai.
A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarƙafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar Cibiyar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya, wato NCDC. 08009700010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda kamfanin mai na Najeriya NNPC ya nemi naira tiriliyan 3 domin biyan kuɗin tallafin man fetur a shekarar 2022, bayan da gwamnatin ƙasar nan ta fasa janye tallafin kamar yadda ta tsara a watan Yuni mai zuwa. Ministar kuɗi da tsare-tsare Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ta ce ita ce ta bayyana haka a ranar Laraba, jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartaswa ta tarayya. Ta ƙara da cewa Najeriya na buƙatar ta ƙara naira tiriliyan 2.5 a cikin kasafin kuɗinta na shekarar 2022 domin biyan kuɗin tallafin, a yayin da za ta gabatar da buƙatar gyaran ga 'yan majalisar tarayya. A cewarta, a shekarar 2022, sakamakon ƙaruwar farashin mai a kasuwar duniya zuwa dala 80 kan kowace ganga ɗaya. Sannan kuma kiyasin NNPC ya nuna cewa ana shan litar mai miliyan 6.5 a kullum a Najeriya. Hakan zai sa mu samu ƙarin naira tiriliyan 3 a shekarar 2022. A cewar ministar, gwamnatin tarayya na kashe kusan naira biliyan 270 a kowane wata wajen biyan tallafin man fetur. Sannan kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta sanar da cewa za ta ɗage dakatarwar da ta yi wa dukkanin jiragen sama na fasinja da ke zuwa ƙasar kai tsaye da kuma waɗanda ke yada zango daga wasu ƙasashen Afirka 12 tun daga ranar Asabar 29 ga watan Janairun da muke ciki. Hukumomin sun bayyana wannan mataki ne a kusan sa'o'i 48 da Kenya ta janye irin wannan haramci na shigar dukkanin jiragen sama na fasinja daga daular zuwa ƙasarta, wato zuwa ƙasar ta gabashin nahiyar Afirka. Gwamnatin Kenya ta sanya dokan ne akan jiragen da ke zuwa ƙasarta daga UAE a ranar 10 ga watan Janairu a matsayin martani ga irin wannan haramci da hukumomin daular Larabawa suka sanya wa jiragen fasinjan da ke Kenya, wato da suka fito daga Kenya a watan Disambar da ya gabata. Yanzu dai wannan ɗage haramcin shigar da haɗaɗɗiyar daular Larabawan za ta yi ya shafi fasinja daga Kenya da Tanzania da Ethiopia da Najeriya da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Afirka ta Kudu da Botswana da Eswatini da Lesotho da Mozambique da Namibia da kuma Zimbabwe. Sai dai kuma za a buƙaci kowane fasinja ya yi gwajin corona sau uku kafin a bar shi ya shiga ƙasar. To daga ƙetare kuma, kogin Rivobe da ya tumbatsa dalilin ambaliyar ruwa, wato ambaliyar ruwa da ta afku sakamakon mahaukaciyar guguwar Ana a ƙasar Mozambique, ya tafi da wasu wakilai da aka aika a yankin domin duba irin barnar da guguwar ta haddasa. Bayanai sun ce ruwan ya tafi da mutane ne a daidai lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka shi domin isa ga sauran ƙauyukan da guguwar ta yi wa barna, Domin tattara bayanai da gwamnatin ƙasar ta buƙata. Tuni dai aka yi nasarar gano gawar mutum guda a yayin da ake ci gaba da laliban sauran mutanen da ruwan ya tafi da su. A jimlance dai mutane 47 ne suka halaka a dalilin guguwar ta Ana, wacce ta shafi ƙasashen Mozambique da Malawi da Madagascar sakamakon mamakon ruwan sama a waɗannan ƙasashe. Bayan mutanen da suka mutu, guguwar ta kuma raba mutane 65,000 da muhallinsu tun a makon da ya gabata. Har yanzu kuma ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu yankuna na ƙasashen uku, saboda akwai yiwuwar ruwa ya wanke ƙauyukan sakamakon yadda ake ci gaba da tafka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. A nan kuma ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya ce adadin sojojin Rashan da aka jibge a kan iyakar ƙasarsa bai isa a kai wani babban hari ba, a yayin da ƙasashen yammacin duniya ke ci gaba da yin barazanar ƙaƙabawa Rashan takunkumi matsawar ta farwa Ukraine ɗin. Duk da wannan barazana, hakan bai hana Rasha ci gaba da mayar da martani ba. Ko a Laraban nan ma Amurka ta yi barazanar ƙaƙabawa shugaba Vladimir Putin takunkumi kai tsaye. Wakilai daga ƙasashen Faransa da Jamus da Rasha da kuma Ukraine sun shirya wata tattaunawa a birnin Paris a Larabar, a wani yunƙuri na ƙarshe na sassauta rikicin da ya ɓarke sakamakon fargabar cewa fadar Kremlin na shirin mamaye makwabciyarta da ke samun goyon bayan ƙasashen yamma. Ƙasashen yammacin duniya dai sun gargaɗi Rasha akan mummunan sakamakon da za ta fuskanta idan ta mamaye Ukraine, abin da ya sanya gwamnatin Amurka ke cewa za a iya sanya wa Putin ɗin takunkumi. Da yake mayar da martani, kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya yi watsi da barazanar da ya ce ba ta da amfani sam, yana mai la'akari da ƙwace kadarorin wasu manyan jami'an Rasha, wato wasu manyan jami'an ƙasar Rasha a ƙasashen ƙetare. To daga fagen wasanni kuma, Masar ta fitar da Ivory Coast daga gasar cin kofin nahiyar Afirka bayan da ta doke ta a bugun fenalti da ƙwallaye 5-4 bayan da suka kammala mintuna 90 na wasan ba tare da ƙwallo ba, wato ƙwallo ko guda ba. Haka zalika ƙarin mintuna 30 da aka yi musu daga bisani. Mohamed Salah, kaftin ɗin tawagar ta Pharaohs, ya zira ƙwallon ƙarshe da ta baiwa ƙasarsa nasara, wacce ke da tarihin ɗage kofin gasar har sau bakwai a matsayin mafi ɗage kofin a nahiyar ta Afirka. Yanzu haka dai Masar za ta haɗu da Morocco ne a wasan kwata final a ranar Lahadi a filin wasa na birnin Yaounde. Wasan da aka buga a Laraban nan dai ya zuwa Bale, mai tsaron baya na Manchester United, a wani yanayi duk da irin gagarumar gudunmawar da ya bayar a wasan domin ganin ƙasarsa ta Ivory Coast ta yi nasara, amma kuma shine ɗan wasa ɗaya da ya gaza zira ƙwallonsa a bugun fenalti. Ivory Coast ɗin dai ita ta fitar da Algeria mai riƙe da kambun gasar bayan da ta lallasa ta a wasansu na ƙarshe a matakin rukuni. To nan kuma ɗan wasan gaban Bayern Munich da ƙasar Jamus Thomas Muller ya ja hankalin Newcastle United da Everton a yayin da kwantiraginsa ke cikin shekara ta ƙarshe da ƙungiyar ta Bundesliga, in ji jaridar Sport Bild. Barcelona na aiki akan wani shiri na tara naira miliyan, wato tara euro miliyan 100 domin ɗaukar nauyin sayan ɗan wasan Borussia Dortmund da ƙasar Norway Erling Braut Haaland mai shekaru 21 a wannan bazara, in ji jaridar Goal. Dan wasan tsakiya na Lyon Bruno Guimaraes ya shaida club ɗin cewa yana son komawa Newcastle, wacce ta gabatar da tayin ɗan wasan na Brazil mai shekaru 24, in ji jaridar ƙasar Faransa mai suna L'Equipe. Brighton ta ƙi amincewa da tayin da Newcastle ta yi mata na ɗan wasan bayan Ingila Dan Burn mai shekaru 29, in ji jaridar Athletic. Frank Lampard ne a kan gaba a cikin masu neman zama kociyan Everton, in ji jaridar Independent. Newcastle ta koma tattaunawa domin sayan ɗan wasan baya ɗan ƙasar Holland Mitchel Bakker daga Bayer Leverkusen, inda ƙungiyar ta Bundesliga ke son sayar da ɗan wasan mai shekaru 21 ga Magpies a cikin watan Janairun da muke ciki, inji jaridar 90 Minutes.
Wacce da ita muka kawo ƙarshen labaran. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.